Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Labari namu na Niger da ƙasashen AES. Da farko daga Niger sai mu yi bayanin labari mai muhimmanci wanda ya hito lokacin da aka yi zama na ministrori wanda ake yin shi kowane wata a gidan shugaban ƙasa namu na Niger. Sun tattauna abubuwa da yawa masu muhimmanci a Niger, musamman ma kula da mutane wanda wannan ruwan ambaliya ya zo ya yi ɓanna na rayuka da na ƙaddarorin mutane. Sun yi magana gyaran ƙasa da tsaron ƙasa da komi. Har cikin abu biyu wanda ya yi muhimmanci shine na cewa yanzu Niger cikin samun incin kai na bisa komi, har abun ma da ya shahi bunƙasa ƙasa, Niger ta buɗe kamfani guda biyu. Kamfani ɗaya zai zamo shine kamfani wanda zai kula da tono zinariya a cikin ƙasarmu Niger. Kamfani na biyu kuma zai zamanto shine kamfanin da zai riƙa kula da tono arzikin uranium a cikin ƙasarmu Niger. Wannan, 'yan uwa, kamfanoni ne na ƙasa a hannun ƙasa, kuma ƙasarmu Niger ita ce za ta riƙa cewa yaushe za a hidda shi, wa za a saida ma, nawa za a saida ma. Kuma ɗaukan ma'aikata manya ko ƙanana zai zamanto 'yan Nijar ne kullum za a riƙa fefetawa a ɗauke su da wuri. Sannan in akwai wani wuri ko kuma wani aiki wanda ake buƙatan abun amma ba a samu ɗan Nijar ba, dole ne a wani lokacin a yi mu'amala da wata ƙasa daban ko kuma wani kamfani daban dan a zo a bunƙasa wannan abun ya yi kyau a yi aiki. Sannan kuma har cikin tahiyan wa'annan kamfanonin guda biyu, babu mamaki za ku gani a gaba a zo a ce an yi hulɗa da wata ƙasa ko an yi hulɗa da wani kamfani wanda zai zo ya sa shi ma jarin shi idan a kama a yi a riƙa hiddo zinariya ko a riƙa hiddo uranium. In kuna tuna, har ita kanta petrol da muke hiddawa akwai jari na China, akwai kuma jari namu na Niger. Sannan haka shi ma duka kasuwanci na duniya haka ne, kana da arziki sai wata ƙasa ko wani kamfani ya zo ya sa jarin shi, in an hito kenan sai aka sa kowa a bashi nashi. Muna fatan wannan decision, wannan karari da hukumar mu ta ɗauka na yin kamfanin uranium na Niger da kuma hannun Niger da kuma yin kamfani na zinariya na Niger da cikin hannun Niger ya zamanto cikin tahiya ne na samun inci kai, na yin ƙoƙari da su amfana mana da arziki namu na kanmu a cikin gida. Sannan kuma abin da ya shahi AES, ministrorin communication tun kwanakin baya kuna tuna da suna zamzamnawa ana di bayanai za a yi a zamo tsari wanda za a ta yi da yada labarai na ƙasashen AES. To a ƙarshe sun ma ƙara zama jiya a Bamako, sun hito da bayanin cewa sun sa yarjejeniya, sun sa hannu tare da kamfani na yin satellite, kamfanin Roscosmos na Rasha. Wannan kamfanin aikin shi ne sosai musamman harkan na'urori da satellite, kuma ƙasashen mu na AES shi kenan za su fara yada labarunsu. Za a yi tashoshin rediyo da tashoshin television wanda za su riƙa yada labari namu na AES a cikin duka ƙasashen AES kuma ma a cikin duniya. Zai zamanto kuma za a yi aiki da wata satellite da suke kira teledetection. Teledetection shine na'ura ta satellite wanda ake aiki da ita don har a riƙa kula da shiga da huta a frontier tun ma daga ƙoƙoluwan sama. Kenan insha Allah in muka yi aiki da wa'annan satellite na Rasha, zai zamanto har 'yan ta'adda da suke hari su gudu su ɓoye ba a gansu ba. Zai zamanto inda sun yi wannan abun ko kuma kahin ma su kai wannan harin, in an ga movement su daga satellite ana iya cin musu a yi maganin abun su kahin ma su kai harin ko kuma kahin ma su samu su gudu. Zai zamanto ita satellite kina har za ta iya taimakawa don a riƙa diba cikin ƙasa can ƙasa, bunƙasa arziki, neman kenan wasu ma'adani a cikin ƙasa, sannan kuma wurare wanda wasu ambaliya ko kuma wasu gobara ko kuma wasu abu da catastrophe na rayuwa wanda yana iya faruwa, ana iya dibawa don a magance shi. Mun gani kuma bayanin ƙasar Burkina Faso da ta hito bayanin cewa an nemi a juye da Kaftin Ibrahim Traore, amma alhamdulillahi sun ci nasarar abun. Sun yi watanni suna da labarin wa'annan abun, kuma kaɗan kaɗan sai da suka tattara duka wanda yake da alaƙa da wannan abun. Wasunsu 'yan jarida ne, wasunsu sojawa ne, wasunsu 'yan siyasa ne na Burkina ko na wata ƙasa daban wanda suka zo aka haɗa baki da su aka zo a juya da Kaftan Ibrahim Traore. Amma alhamdulillahi sojawa da renseignement da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES an samu an shaho kan wani abun, an samu an kakkama su. Kuma muna yi ma Ibrahim Traore insha Allah fatan alheri, ya ci gaba da mulkin shi cikin adalci da shugabanninmu mu duka na AES da ma Afirka. Allah ya kama ma ƙasashenmu. Duk wani munafikin ƙasa, duk wani munafikin Afirka, Allah ya tona asirin shi.
Mu ƙasarmu insha Allah muke ma addu'a, muke ma aiki dan tahiya ta yi kyau biiznillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.